Jama'a, assalamu alaikum, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitaccen labaran Afirka.
And someone has to pay a bribe just to start a business or go to school, or get an official to do the job they're supposed to be doing anyway.
Shugaba Obama shine shugaban ƙasar Amurka na farko da ya taɓa jawabi a gaban ƙungiyar Tarayyar Afirka, inda ya magana kan tsaro da ci gaban ƙasashen. Ƙasar Kamaru za ta aika da sojojinta 2,000 domin ci gaba da yaƙi da ƙungiyar Boko Haram da suka addaba arewacin Najeriya. Afirka ta Kudu za ta zuba karnuka a dajin Kruger domin hana farautar karkande a dajin, wanda nan ne gidan mafi yawancin karkande da ke duniyan nan. Sai kuma Uganda, inda al'ummar ƙasar ke ɓaɓɓakowa ga harkar noma da kasuwanci bayan kwashe shekaru masu yawa suna fuskantar tashin hankali da yaƙi. Daga ƙarshe, a Sudan ta Kudu, yara 'yan gudun hijira sun sake haɗuwa da iyayensu tun bayan ɓarkewar yaƙin basasa na shekara ta 2013.
To jama'a, labaran Afirka kenan, sai Allah ya ƙara haɗa mu.